Ayyukan alkhairin da Sanata Yakubu Lado Ɗanmarke yake yi a ƙarƙashin Lado Development Foundation abun koyi ne ga al'ummar jihar Katsina, manya-manyan masu 'yan kasuwa da kuma masu madafun iko, saboda samun irin su Yakubu Lado Ɗanmarke a cikin jihar Katsina, samun guda biyu zuwa uku a jihar Katsina, zan iya cewa kukan talakan jihar Katsina ya zo ƙarshe. Bismillahirrahmanirrahim. Wassalatu wassalamu ala rasulillah wa sallallahu ala nabiyil karim. Amma ba'ad, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Da farko dai sunana Shamsiya Mustapha, popularly and politically known as SK Shama Kamshi, elected woman leader, Fatima Bek Central Market Katsina, also ɗaliba a Jami'ar Bayero University Kano. Na zo gurin nan ne domin nuna godiya da jinjina ga jajirtaccen uba ga matasan jihar Katsina, wato Sanata Yakubu Lado Ɗanmarke. Kuma na zo gurin nan ne da yawun ɗalibai na Jami'ar Bayero University Kano 'yan asalin jihar Katsina, wanda suke godiya da jinjina ga Sanata Yakubu Lado Ɗanmarke ga yadda ya assisting nasu, aka taimake su, aka biya masu school fees a ƙarƙashin Lado Development Foundation, wanda Lado Development Foundation ya samu jagorancin Hajiya Amira Yakubu Lado Ɗanmarke, Hajiya Maryam Yakubu Lado Ɗanmarke, Hajiya Fatima Yakubu Lado Ɗanmarke, Dr. Zainab Yakubu Lado Ɗanmarke, da kuma jajirtaccen wato Comrade Gali Salisu Bakori, wanda matashi ne kuma comrade ne mai kishin matasan jihar Katsina. Muna jinjina da godiya ga waɗannan al'umma. Babban abin da ya ƙara jawo ra'ayina ko kuma ya ja ra'ayin matasan jihar Katsina, waɗannan matasa da aka biya ma waɗannan kuɗin makaranta, school fees, wasu 'yan final year ne, amma ba su da access, babu halin da za su biya kuɗin registration, ana dab da kullewa. Wasu kuma sun fara karatun ne, zaka ga mataki na biyu suke, amma kuma karatun damar na neman kubce musu saboda irin yanayin da ake ciki na rayuwa, wanda ba wai iya jihar Katsina take yin ciki ba, zan iya cewa kamar duka duniya ne baki ɗaya ma ake cikin wannan yanayi. To alhamdulillahi, babban abin da zaka ga ya cancanci a yaba mashi, just a text message muka tura ma Comrade Gali Salisu, wato na amana gidan Yakubu Lado Ɗanmarke. Just a text message muka tura mashi ga ɗalibai a Jami'ar Bayero University 'yan asalin jihar Katsina, ana dab da kulle registration amma ba su da damar da za su biya. Ya ce babu damuwa, a take mana reply, ya ce babu matsala, zai isar da wannan koke na ɗalibai ga Hajiya Amira Yakubu Lado Ɗanmarke, wadda zan ce ciyaman ta Lado Development Foundation, wadda ya ce ga Sanata Yakubu Lado Ɗanmarke. In ka ji ana madara mai kama da nono. A haka cikin hukuncin Ubangiji aka yi daga kai kukan nan, kwana 2 da tura text message ɗin nan, sai ga kira direct, aka ce mana za a zo a biya ma waɗannan ɗalibai, a ba da list ɗinsu ko sun kai mutum nawa, in dai 'yan asalin jihar Katsina ne za a biya musu, tun daga undergraduate zuwa postgraduate. A haka ranar Juma'a dai, before yesterday, ranar Juma'a aka zo, suka ce da an fito masallaci za su zo za a biya. A haka suka zo cikin Jami'ar Bayero University a Student Affairs Kitchen Convention. Aƙalla an biya ma ɗalibi sama da 700 kuɗin registration, both undergraduate da postgraduate. Wanda aka biya ma kuɗin, babu wanda aka biya ma ƙasa da 100,000. Akwai wanda aka biya ma 180,000, wani 120,000, wani 280,000. Duk department ɗin da kake, kawai Remita ka za ka ba da, a take za a biya maka registration ɗin, a baka Remita ka tafi. Wanda waɗannan matasa a haka muka zauna, suka nuna jin daɗinsu da godiya, wanda suka zauna suka ce wannan har aka ba shi award, suka ga ya cancanta a ba wannan mahaifi namu award. He is the best father of the youth of Katsina State, wato Sanata Yakubu Lado Ɗanmarke, a irin wannan ƙoƙari da yake na taimakawa ganin an taimaki matasa, domin taimakon matashi kamar ka taimaki al'umma ne, saboda matasa su ne manyan gobe. Sanata Yakubu Lado Ɗanmarke ya yi abubuwan da ba zan taɓa mantawa da su ba a rayuwa. Ba zan taɓa mantawa ba, last year Ba iya wannan shekarar bai saba biya ma ɗalibai kuɗin makaranta. Last year lokacin an yi increasing na school fees. Akwai ɗalibai da yawa wanda sun yanke tsammanin cewa ma za su samu damar ci gaba da karatun. Amma shi ma ba zan manta ba, saura kwana 2 a kulle registration, shi ma just a text message muka tura, kuma a haka aka zo ana gobe za a closing, aka zo aka biya ma kowa kuɗin registration ɗin. Sannan ba a jami'ar Bayero University ba, a Federal University Dutsin-Ma a haka aka yi. Sannan a ranar da ya zo, ranar Friday ɗin nan, ya turo wakilan shi su Hajiya Amira Yakubu Lado Ɗan Marke da Hajiya Ummi Yakubu Lado Ɗan Marke da Hajiya Maryam, su suka zo jami'ar Bayero University da Comrade Gali Salisu Bakori da irin waɗannan ayyukan alkhairin da Sanata Yakubu Lado Ɗan Marke yake yi a ƙarƙashin Lado Development Foundation abun koyi ne ga al'ummar jihar Katsina, manya-manyan masu 'yan kasuwa da kuma masu madafun iko, saboda samun irin su Yakubu Lado Ɗan Marke a cikin jihar Katsina, samun guda biyu zuwa uku a jihar Katsina, zan iya cewa kukan talakan jihar Katsina ya zo ƙarshe. Saboda Lado Development Foundation foundation ne wanda jira yake yi, ba ya da aiki sai taimaka ta yaya za a ga an taimaki matasa, ta yaya za a taimaki mata, a taimaki marayu, a taimaki masu gajiyayyen ƙarfi. A koda yaushe kullum ana maraba a ji wannan domin a tallafa musu. Wannan ya kamata abun koyi ne ga masu madafun iko da kuma 'yan kasuwa, wanda irin zuciya ta Yakubu Lado Ɗan Marke yi yake ba wai sai kana da wani kujera ba ko kuma wani madafun iko a gwamnatance sannan za ka iya taimaka ma al'ummar jihar Katsina. Za ka iya taimaka musu saboda mai kishin su ne. Saboda haka ina kira ga masu madafun iko su koyi da irin Sanata Yakubu Lado Ɗan Marke. Daga ƙarshe kuma ina mai sanar da Lado Ɗan Marke, leaders of the Lado Ɗan Marke Lado Development Foundation, irin su Hajiya Amira, wanda matasa ɗalibai na jami'ar Bayero University Kano with collaboration with Shama Kamshi General Massing Enterprises Katsina, wanda suka yi award, suka shirya award ga mai girma Sanata Yakubu Lado Ɗan Marke, wanda suka yi awardin nashi the best father of the youth of Katsina State, insha Allahu is coming soon. Suka yi awardin Hajiya Amira the best mother of the youth of Katsina State, and also suka yi awarding leaders of Lado Development Foundation irin su Hajiya Ummi, su Hajiya Maryam, su Hajiya Fatima da best leaders of Lado Development Foundation. Daga ƙarshe kuma inda suka yi awarding Comrade Gali Salisu Bakori the best comrade of assisting the youth of Katsina State. To muna godiya ƙwarai da gaske, Ubangiji Allah ya saka da alkhairi.